أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 6 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 2 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 75. Kuma in ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul Hajji, muna karatu a cikin babu tamattu. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 227, za mu tashi hadisi mai lamba ta 228. Malam ya ce alhadithu thamin wal 20 ba'da al mi'atayn, hadisi na 228. An Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda ya ce, tamatta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi hajjatil wada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hajji na tamattu'i a lokacin hajjinsa na bankwana. An gane ko? Bil umrati ila al hajji, ya ɗauki harama umra ya dangana ta da hajji. Wa ahada, kuma annabi yayi hadaya. Fasaqa ma'ahu al hadiya, ya taho da hadaya tare da shi min Zulhulaifa, tun daga miƙatin mutanen Madina wanda shine Zulhulaifa, ma'ana ya taho da hadayarsa kenan daga wajen harami. Mutum yana da damar ya taho da hadaya daga wajen harami, yana da dama in ya je harami ya siya, ma'ana ya tafi da kuɗinsa kenan. To amma da sharaɗi, duk mutumin da zai yi tamattu'i to sai ya taho da me? Abin hadayarsa daga wajen harami. To da haka annabi ya taho da abin hadayarsa daga Zulhulaifa. Wa bada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa ahalla bil umra. Manzo Allah ya fara yin harama da umara. Ahalla ay rafa'a sauta bit talbiya. Daga murya da fara yin talbiya a lokacin aikin haji ko umara shi ake kira da ihlal. Daga nan ne aka samo sunan jinjirin wata hilal. Menene ihlal? Shine ɗaga murya da magana. To shi jinjirin wata lokacin da ya kama, bisa ga al'ada mutane sukan ɗaga murya don nuna wa juna, ka gan shi can, ka gan shi can. To daga nan ne aka samo al-ihlal. To amma a aikin haji ko umara idan ka ji an ce a halla, ana nufin ya ɗaga murya da faɗar labbaika Allahumma labbaika. An gane ko? A yayin aikin haji ya ce labbaika Allahumma hajjan, daga nan kuma sai ya ci gaba da labbaik Allahumma labbaik har zuwa ƙarshe. Hajjin in tamattu'i ne ya faɗa labbaik Allahumma hajjan mutamatti'an, ko labbaik Allahumma hajjan mufridan, ko labbaik Allahumma hajjan qarinan. To haka nan in umra ce kadai sai ce labbaik Allahumma umratan. To wannan shine dai abin da ake kira da al-ihlal, raf'u sauti bit talbiya. Abdullahi dan Umar ya ce fa ahalla bil umra, manzo Allah ya daga murya da talbiya ta umra. Thumma ahalla bil hajji, daga baya kuma ya daga murya da talbiya ta aikin hajji bayan kwanakin aikin hajjin sun shigo. Fatamatta'an nasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk sauran mutane su ma suka shiga hajji na tamattu'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ahalla bil umrati ila al hajji, manzo Allah yayi ihlali daga murya da umra ko da talbiya ta umra zuwa aikin hajji. Fa kana minan nasi man tamatta'a, daga cikin mutane akwai wanda su ma suka yi aikin hajji nau'i na tamattu'i. Fasaqal hadiya min Zulhulaifa, su ma duk suka taho da abin hadayarsu daga Zulhulaifa. Wa minhum man lam yuhdi, daga cikin su akwai wanda bai taho da abin hadaya ba.
Falamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama makkata, yayin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya shigo garin Makka, qala lin-nasi, sai ya ce da mutane, man kana minkum qad ahada, duk wanda daga cikin ku ya kasance ya taho da abin hadayarsa daga wajen harami, fa innahu la yuhillu, to ba zai warware haramarsa ba, min shay'in haruma minhu, ya zama ya halatta daga wani abin da da ya haramta gare shi. Idan mutum ya shiga aikin haji ko umra, akwai abubuwan da suka haramta gare shi. Ba zai sa tufafi ɗinkakke ba, ba zai yi aski ba, ba zai shafa turare ba, ba zai yi farauta ba, ba za a yi masa ba, ba zai aura ba, ba za a aura masa ba. An gane ko? Ba zai sadu da iyali ba. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suka haramta ga mai harama ta aikin haji ko umra. To shine annabi ya ce duk mutumin da ya taho da dabbar hadayarsa daga wajen harami, to fa ba zai halatta ba daga wani abin da ya haramta a gare shi hatta ya qadiya hajjahu, sai ya gama aikin hajjinsa gaba ɗaya. Ma'ana shi zai yi mai kenan? Zai yi kirani, zai yi kirani. Ya shigar da aikin umra cikin aikin hajji. Ko ya gama umra ba zai koma ya cire harami ba, zai ci gaba da zama cikin harami har sai ya haɗa da mai hajji. Wa man lam yakun minkum ahada, wanda kuma daga cikin ku bai taho da abin hadaya daga wajen harami ba, falyatuf bil baiti, to shi kawai yayi dawafi na umra, wa bis safa wal marwa, kuma yayi sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa, wal yuqassir, kuma yayi saisaye, wal yuhallil, an gane ko? Wal yuhallil ko wal yuhlil. To daga nan kuma sai ya warware haramarsa. Da haka mutumin da bai ɗauko dabbar hadaya daga wajen harami ya shigo da ita ba, shi sai ya koma tamattu'i. In ya umra sai ya warware haramarsa, ya sa kayan gida, ya ci gaba da rayuwa tare da mutanen Makka kamar sauran 'yan gari, ya kuma jira lokutan aikin hajji su zo sai kuma ya sake shiga. To wannan shine tamattu'i, wancan kuma shine kirani. Duka mutane da sun taho da niyyar kirani ne, niyyar za su yi tamattu'i, amma waɗansunsu sun taho da abin hadaya daga wajen harami, wasu ba su taho da shi ba. To da aka shigo gari sai annabi ya ce wanda ya shigo da abin hadaya ya wuce, ma'ana ya zama mai kirani, wanda kuma bai shigo da abin hadaya ba to yayi tamattu'i, yayi umara, ya warware haramarsa, ya jira kuma lokacin aikin hajji sai ya sake shiga harama. An gane ko? Yace thumma liyuhilla bil hajji, to sannan idan lokacin aikin hajji kuma yayi sai yayi shiga ta aikin haji ya dora, yayi harama, wal yuhdi, kuma dole hadaya ta kama shi. Wa man lam yajid hadayan, wanda kuma zai yi tamattu'in amma bai da damar yin hadaya, falyasum thalathata ayyamin, to yayi azumin kwana 3 fil hajji, a hajji, ma'ana a Makka kenan, wa sab'atan, bakwai kuma yayi su idza raja'a ila ahlihi, in ya dawo garin su. An gane ko? Daidai da faɗin Allah, faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadi, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil Hajj wa sab'atin idza raja'tum, tilka asharatun kamila, dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al Haram.
Ba da lada.
Faɗafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa garin Makka, farkon abin da ya fara bayan ya shiga Ka'aba shine dawafi. Hina qadima ila Makka, da ya iso Makka, wastalamar rukuna, ya sumbanci dutsen Hajarul Aswadi, awwala shay'in, a farkon fara dawafi. Thumma khabba, sannan sai ya sassarfa a kewaye na ukun farko, shine thalathata ashawaqin min as-sab'i, kewaye ukun farko daga bakwai da ake yi. Dan haka idan mutum ya zo Makka zai yi ɗawafin umara, to zai fara ɗawafi ne daga daidai dutsen Hajarul Aswadi. In ya samu dama ya sumbanci dutsen, daga nan sai ya ce bismillah Allahu akbar, sai ya fara ɗawafi. Bayan ya yi saɓe, shine wannan ɗaurin da ake yi a biyo da zanin ta ƙarƙashin hamatar dama, a yafa kuma akan kafaɗar hannun hagu. To sai kewaya kewaye ukun farko cikin bakwai akwai sassarfa, amma a ɗawaful ƙudumi kaɗai ake ko ɗawaful umra.
Kadai ake wannan sassarfar, banda a dawaful ifada, banda a dawaful wada'i. To da haka Abdullahi dan Umar ya ce farkon abin da Annabi ya fara yi da ya shigo garin Makka, da ya shiga Ka'aba, shine ya sumbanci dutsen Hajar al-Aswadi a farkon farawa. Thumma khabba, sannan sai ya sassarfa thalathata ashwatin min as-sab'i, kewaye ukun farko daga bakwai da ake na dawafi. Kuma kewaye ukun farkon, kamar yadda duk mun faɗa a farkon karatu ko a baya, ba duka kewayen Ka'aba ba ne, a'a, daga Hajarul Aswad ne zuwa Ar-Rukunul Yamani, daga nan ne ake yin sassarfar. Kuma duk mun faɗi tarihi da abin da ya sa haka. Wa masha arba'atan, sauran kewaye hudun kuma cikon bakwan Annabi ya tafiyarsa daidai da daidai, normal tafiya. Wa raka'a hina qada tawafahu bil baiti inda al maqami, lokacin da Annabi ya gama dawafinsa ya zo yayi sallah raka'a biyu daidai maqamu Ibrahim. An gane ko? Gefen Ka'aba akwai wani waje da za ku ga an ɗan sa gilas ko? Gilas ɗin an masa kwalliya ta zinare ko ta ruwan gwal. To shi wannan gilas ɗin da za ka ƙura masa ido a cikinsa wani dutse ne. Dutsen in ka kalle shi da kyau za ka ga sawun ƙafa ya fito a jikinsa. Dutsen a tarihi shine dutsen da Annabi Ibrahim ya yi sukafur da shi wajen gina Ka'aba. Da Annabi Ibrahim yake gina Ka'aba, da ginin ya fara tsawo ya wuce tsawonsa, kaga ai a ka'ida sai an yi sukafur, sai an samu abin da za a rinka hawa. To shine sai ɗansa Ismail ya je ya samo masa wani dutse sai ya kawo mai, sai ya taka dutsen ya ci gaba da gina Ka'aba a kansa. To bayan an gama ginin Ka'aban, shi dutsen sai aka ɗauke shi sai aka ja shi gefe. To shine aka yi masa wannan gidan gilas ɗin aka adana shi a ciki. Sawun Annabi Ibrahim ya bayyana akan wannan dutsen. Shine Abu Talib a cikin lamiya sai yake cewa wa mawdi'u Ibrahima wa mawdi'u qadmi Ibrahima fi sakhri ratabatan. Sawun kafar Annabi Ibrahim ga sunan sun fito dara-dara a jikin wannan dutse. To wannan dutse daga baya shine sai Allah ya umarni akan cewa idan an gama dawafi a rinka zuwa inda dutsen yake ana yin sallah raka'a biyu. Kamar yadda wannan ya tabbata cikin hadisai, Sayyidina Umar shi ya bawa Annabi shawara, yace ina ma dai mu mai da inda dutsen nan yake ya zama wajen sallah. Ya nuna cewa daman ana sallar, amma kuma ba ta da takamaiman wajen yi ita wannan raka'a ta yi dawab, raka'a biyu da ake bayan an gama mai dawafi. To shine Sayyidina Umar ya ba Annabi shawara yace law ittakhadna min maqami Ibrahim musalla, ina ma mu mai da wajen maqami Ibrahim ɗin nan ya zama inda muke sallah bayan mun gama dawafi. Sai ga aya ta sauka, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riki wajen sallah a daidai maqamu Ibrahim. Da haka Umar yana daga cikin abin da yake faɗa tahaddusan bi ni'matillahi, wafaqtu rabbi fi thalathatin ko wafaqani rabbi fi thalathatin, na dace da Ubangiji na cikin abubuwa guda uku, ko Ubangiji na ya dace da ni cikin abubuwa guda uku. Daga ciki akwai wannan, daga ciki akwai ayar hijabi. Sayyidina Umar ya ba Annabi shawara cewa ka hana kowa shiga gidanka. Kamar yadda mun sha faɗa, daman gidan manya zaka ga na kowa da kowa ne, kowa zai zo, kowa zai fita, kullum ana dafa abinci, kullum mabukata suna zuwa su ci kaza da kaza. To da farko da kowa ya zo zai shiga gidan Annabi kai tsaye yake wucewa, kowa ɗan gida ne. Da shine Umar ya ce da shi, ya ma'aikin Allah, ya kamata ka hana, ba kowa ya kamata ya rinka shigan maka gida ba, ya zama akwai wata iyaka da kowa in ya shiga nan zai tsaya, su matanka suna daga ciki, shi kuma wanda ya shigo yana daga waje. To sai ga aya ta sauka, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabi. An gane ko? To da dai ire-iren su malaman ulumul Qur'an da tafsiri in sun zo fassara ire-iren waɗannan ayoyi sukan kawo wannan asar na Sayyidina Umar. Shawarwarin da Umar ya bayar kuma Allah ya goyi da bayan shawararsa. Shi yasa manzo Allah ya masa shaida yace inna mimman kana qablakum muhaddathuna wa iyyaku fikum fa Umar. Cikin al'ummomin da suka gabace ku akwai mutanen da suke waɗanda ake wa ilhama, Allah yana kimsa musu wani saƙo su faɗa kafin ya faɗa, su yi masa sharar fage da shi. To sai manzo Allah ya ce in akwai irin waɗannan a cikin ku to Umar yana cikin su. Kamar yadda na gaya mana wata rana suna tattaunawa da wani Bayahudi, Yake cewa da Bayahudan, wai tsakaninka da Allah ka san Annabi Muhammadu annabin gaskiya ne? Domin aya ta ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sai Bayahudan ya ce masa, wallahi na san annabin gaskiya ne. Sai ce, to me yasa ba za ka yi imani da shi ba? Ya ce matsalar Jibrilu ne yake kawo masa sako, mu kuma ba ma shiri da Jibrilu, mun gaji kiyayyarsa iyaye da kakanni. Take sai Allah madau sai Umar ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika, sai aya ta sauka. To da ire-iren waɗannan dai suna cikin muwafaqatu Umar ake ce da su. An gane ko? To da ka dai yayin da annabi ya gama dawafi sai ya zo ya yi sallah a maqamu Ibrahim raka'ataini, raka'a biyu. Raka'a farko ana so a karanta Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun. Thumma sarafa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi, fa ata safa, ya tafi dutsen Safa, wa dafa baina safa wal marwa sab'atan, nan ma yayi sa'ayi. Anan an kira sa'ayi da dawafi. An gane ko? Akan kira sa'ayi da dawafi, amma ba a kira dawafi da me sa'ayi. Ba za ka taɓa jin an ce sa'a bil ka'aba ba, amma akan ce sa'a baina safa wal marwa, kuma akan ce ɗafa baina safa wal marwa. Da ka ad-dawaf yutlaq wa yuradu bihi as-sa'i. To da ka a nan da ya ce wa ɗafa baina safa wal marwa, ana nufin sa'a baina safa wal marwa, domin ita kalmar dawafi shine kewaye abu. To shi ko Safa da Marwa ba kewaya su ake ba, hawa wannan ake a sako a koma wancan, a hau a koma a sako a dawo. Kaga wannan sa'ayi kenan. To amma a Larabci ana iya kiransa da suna mai sa'ayi, ana dawafi. To da haka dai manzo Allah yayi sa'ayi tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa sab'ata ashwatin, kai kawo sau bakwai. Thumma lam yuhilla min shay'in haruma minhu. Abdullahi dan Umar ya ce kuma duk da haka annabi bai halatta ga wani abin da ya haramta gare shi ba, ma'ana bai dawo kamar yadda wanda baya cikin harami yake ba, bai dawo haka ba. Abin nufi kenan ya ci gaba da zama cikin harami bayan ya gama mai umara, yana jiran lokacin aikin haji kuma ya dora. To yanzu ya zama mai kirani kenan, domin inda tamattu'i ne to zai yi mai zai warware haraminsa ya koma rayuwa ta kowa da kowa. Daga baya kuma in kwanakin aikin haji sun shigo 8 ga watan Zulhajji, sai kuma yau tarwiya kenan, sai kuma ya sa harami ya ci gaba. To amma bai yi haka ba. To kaga wannan ya nuna da farko da Abdullahi dan Umar ya ce annabi ya yi tamattu'i. A nan Ibnu Umar ya yi amfani da kalmar tamattu'i ne, amma abin nufi shine me? Kirani. Domin aikin ya nuna kirani ne, ko da kalmar an yi amfani da me? Tamattu'i. Shi yasa za mu ji saɓanin malamai game da wannan mas'alar. Hatta qada hajjahu, har sai da annabi ya gama aikin haji. Wa nahara hadayahu yawman nahari, ya soke dabbar hadayarsa a ranar layya. Wa afada, yayi dawafin ifada. Fa tafa bil baiti, ya kewaye Ka'aba. Thumma halla min kulli shay'in haruma alaihi, sannan sai ya halatta daga dukkan wani abin da ya haramta a gare shi. An gane ko? Ma'ana da zaran mai aikin haji yayi tawaful ifada, to yayi mai kenan? Yayi at-tahallulul akbar. An gane ko? Komai zai iya yi. Zaka ga a ranan ma Alhaji da yayi askin sa bayan yayi hadayarsa, bayan yayi tawaful ifada, yakan koma ya sa kayansa na gida. To duk wani abu da da aka ce ba za ka yi ba, yanzu za ka iya yin kayanka. Shine thumma halla min kulli shay'in haruma alayhi. Wa fa'ala misla ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ahada. Duk waɗanda suka taho da dabbar hadayarsu daga wajen harami sun yi aiki irin na annabi. An gane ko? Ma'ana sun yi mai kirani. Fasaqal hadiya minan nasi, dan haka mutane sun koro abin hadayarsu daga wajen harami.
Allah ya ba da lada.
Jami. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ɗauka na fiqhu cikin wannan hadisi kamar yadda Sheikh Bassam ya ce, Abu na farko, kaunun nabi a harama mutamatti'an, kasantuwar annabi da farko yayi harama ne da me? Da tamattu'i, wa huwa alqiranu. Da haka tamattu'in da ake nufi a nan kirani ake nufi, tare da cewa tamattu'i yana da ma'anarsa ta daban, kirani ma yana da ma'anarsa ta daban, ifradi ma yana da ma'anarsa me ta daban. To amma a nan an yi idlaqin tamattu'i wa yuradu bihi alqiranu. Wa ya'ti tahqiqul khilaf insha Allah ta'ala. Sheikh Basam ya ce kuma tabbatar da sabanin malamai game da wannan matsalar zai zo a nan gaba in Allah ya so ya yarda. Abu na biyu, mashru'iyyatu sawqil hadi min al-hilli, ya halatta a taho da dabbar hadaya daga wajen harami. Yanzu zaka je aikin haji, zaka iya ɗaukar raƙuminka daga Kano ka tafi da kayanka in zaka iya. Zaka iya tafiya da ragonka, zaka iya tafiya da saniyarka. An gane ko? Ya halatta mutum ya yi guzurin abin hadayarsa tun daga waje ya kai ta. Ubangiji ya ce hadiyan baligal ka'abati, hadaya ta isa ka'aba, hatta ya balugal hadiyu mahillahu, har hadaya ta kai inda za a yanka ta. To kaga ya nuna za a iya taho da ita kenan daga nesa, za a iya taho da ita daga wajen harami. Fa huwa min fi'lin nabi, yin hakan yana daga cikin aikin annabi. Abu na uku, jawazul ansaki thalatha, halaccin nau'ukan aikin haji guda uku, at-tamattu, tamattu'i, wal qiranu da qirani, wal ifradu da ifradi. Iz aqarra an-nabiyyu ashabahu alaiha kulliha, domin manzo Allah ya tabbatar da sahabbai akan haka baki ɗaya. Akwai wanda ya tamattu'i, annabi bai ce kai laifi ba. Akwai wanda ya ifradi, bai ce kai laifi ba. Akwai wanda ya kirani, bai ce kai laifi ba. To ko tunda ya tabbatar da su duka, ya nuna yin hakan daidai ne. Wa ya'ti al-khilafu fi bayani afdaluha ko afdaliha, amma duk da haka bayani zai zo a nan gaba kamar yadda malamai suka tattauna tattaunawa ta ilimi, wanne yafi, shin tamattu'i shi yafi ko kirani ko ifradi. Abu na huɗu, mashru'iyyatu faskhil hajji ila al-umrati liman lam yasuqil hadiya, halaccin warware aikin hajji a mai da shi umra ga wanda bai taho da dabbar hadaya daga wajen harami ba. Wa tahalluluhu, kuma ya warware din shi ma halal ne. Wa baqa'u man saqahu ala ihramihi, wanda kuma ya taho da dabbar hadayarsa daga wajen harami ya shigo harami da ita, to shi zai ci gaba da zama cikin haramarsa hatta yantahiya min hajjihi yawman nahari, har sai ya ida aikin hajjinsa a ranar layya. Fayahilla, to daga nan ne sai ya warware. Wa qala shaykhul islam Ibn Taymiyya ya ce, wa hakaza yaquluna, haka malamai suka faɗa, fi kulli mutamatti'in, cikin dukkan mai aikin hajji na tamattu'i, daqa alaihi alwaqtu, wanda lokaci ya kuntata gare shi, cewa yana da damar ya warware aikin hajjin sai ya mai da shi mai umara. Falam yatamakkan min at-tawafi qabla al-wuqufi, haka mai aikin hajjin da ya zo a ƙurataccen lokaci bai samu damar yin ɗawafi ba kafin tsayuwar Arfa, qabla al-wuqufi bi Arafa, ma'ana bai yi ɗawaful qudumi ba saboda kada tsayuwar Arfa ta kubuce masa, kawai sai ya zarce ya wuce Arfa. Fa innahum ya'murunahu bi idkhal al-hajj ala al-umra, to a nan malamai sun umarce shi da ya shigar da aikin hajjin sa cikin umra, wa yasiru qarinan, sai ya zama mai kirani. An gane ko? Wa ya'ti tahqiqu fasqi fata wa yasiru qarinan, sai ce wa ya'ti tahqiqu fasqi hilli, tahqiqul fasqi hal huwa lil wujubi am lil istihbabi. Bayani zai zo game da tabbatar da bata aikin hajji a mai da shi umara ga wanda bai zo da dabbar hadaya daga wajen harami ba, shin yin hakan wajibi ne ko kuma dai halal ne ko mustahabbi ne? Insha Allah ta'ala, idan Allah ya so. Abu na biyar, anna fasqal hajji, haƙiƙa ɓata aikin hajji, liman lam yusiqil hadiya, ga wanda bai zo da dabbar hadaya daga wajen harami ba ne ba. Amma idan mutum ya riga ya zo da dabbar hadayarsa daga wajen harami, to ba zai ɓata aikin hajjin sai mai da shi umara ba, zai ci gaba da aikin hajjinsa na kirani, ya yi umara kuma ya ci gaba da zama a cikin harami har ya zarce da aikin hajji har sai ranar babbar sallah. Yakunu walau ba'da tawafil qudumi was sa'i, kuma hakan zai ci gaba da kasancewa ko da bayan ɗawafi na ƙudumi ne da kuma bayan sa'ayi baina Safa wal Marwa. Wa yataqallabani lil umra, Da haka zai mai da shi koma umra. Ma'ana mutumin da bai zo da hadaya daga wajen harami ba, to ko sai da bayan yayi dawaful qudumi, yayi sa'ayi baina Safa wal Marwa ne, to ko a wannan lokacin ne zai canja niyyarsa ta aikin haji na kirani ya mai da ita tamattu'i, ya mai da ita niyyar umra. Daga yayi umra ya gama sa'ayi baina Safa wal Marwa, sai ya saisaye shi kenan, sai ya koma cikin kayan gida. Abu na shida, anna alaman lam yajid al hadaya siyamu asharati ayyamin thalathatan fil hajji. Lalle wanda bai samu damar ikon yin hadaya ba, to akwai azumi 10 da suka rataya a wuyansa, su ne a madadin hadayar. Cikin 10n nan kuma uku zai yi su ne a aikin hajji, bakwai kuma bayan ya dawo gida, shine wa sab'atan ba'da ruju'i ila ahlihi. Fa amma thalathatu, amma ukun farkon nan, fala tasihu qabla al-ihram bil umra, ba su halatta yayi ba kafin harama da umra, bil ijma'i, bisa ga ijma'in malamai. Ma'ana ukun da zai yi cikin 10, an gane ko? To baya halatta yayi ta kafin harama, sai yayi haramar, ko dai yana cikin harama ko kuma me bayan ya gama. An gane ko? Mu kula da kyau. Yanzu misali idan mutum azumin Ramadana ya zama ba zai iya yi ba, ciyarwa zai yi. Ciyarwar dole sai bayan azumi zai yi ko kafin azumi, ko duka zai iya biyan? Duka zai iya. Misali ka tabbatar kana da uzurin da ba za ka iya azumin watan Ramadana ba, to da zarar an ce an ga watan Ramadana za ka iya ciyar da mutum 30, ka gama azumin ka kai. To amma shi azumin da ake yi a madadin hadaya a aikin haji, ba a yin azumin kafin aikin umarar, sai an shiga aikin umarar ko an gama ta, amma kafin ta ba a yi. An fahimci wannan? Yawwa. Bil ijma'i, bisa ga ijma'in malamai, wattafaqu ala mashru'iyyatiha ba'da al-ihram bil hajji. Amma malamai sun yi ittifaki akan bayan kayi harama da aikin hajjin kana iya fara yin azumin. Haka nan bayan ka gama aikin hajjin kana iya yin har azumin, amma dai a garin Makka kakka bari ka dawo, ukun kenan. Amma kafin ka yi harama da aikin umarar to ba za ka yi su ba. Ba kamar ramuwa ta Ramadana ba ga wanda zai ciyar, kaga yana iya ciyarwar tun ba a yi mai azumin ba. A ce yau kawai a ce an ga watan Ramadana, gobe za a ɗauka, to yau ɗin nan kana iya dafa abinci na mutum 30 ka ba su, in ba za ka iya azumin ba ka gama azumin ka. To amma shi wancan ba a yin wannan. Wa hal yujzi'u qablahu aw la qawlani. Malamai suna da saɓani, wasu na ganin idan kai azumin kafin aikin umarar to azumin ma bai ba, wasu kuma suna ganin in kai din yayi. Maganganu guda biyu na malamai. Bassam ya ce wa mazhabuna jawazuhu, mazhabinmu mu ya halatta ayi in an yi yayi. Wanne ne mazhabin su? A Hanabila, mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace li wujudi sababihi wa huwa al-ihram bil umra, tunda daman meye sababin azumin? Samuwar harama da umra. To tunda an samu harama da umrar ba laifi in an yi azumin. Li'anna mujibal fidyati huna huwa al-ityan bil umra, domin abin da ya wajabta yin fidiyar a nan shine yin aikin umra wal hajji da hajji fi safarin wahid, a tafiya ɗaya. In dai mutum zai haɗa aikin hajji da umra a tafiya ɗaya to sai yayi hadaya, amma in zai raba daban-daban to ba hadaya. Umra ita kadai ba hadaya, hajji shi kadai ifradi ba hadaya. Amma matuƙar zaka haɗa hajji da umra a tafiya ɗaya to sai hadaya ta hauka. والصيام بعد الإحرام بالعمرة شبيه بإخراج كفارة اليمين بعد عقده وقبل الحنث. والصيام شيء أزمي بعد الإحرام بالعمرة باين أن يحرم دا عمرة شبيه ياي كما بإخراج كفارة اليمين دا فتد كفارة الرنسوا بعد عقده باين أن كل رنسوار، أما وقبل الحنث كافن أوروري رنسوار. Mutum ne ya rantsa ya ce sai ya yi kaza, kaga ya riga ya rantse ko? To amma sai ya tabbatar da ba zai cika rantsuwar ba. Misali mu ɗauka ya ce ranar Juma'a sai na yi kaza, to Juma'a ba ta zo ba, yau muna Laraba, sai ya tabbatar in Juma'an ma ta zo ba zai ba, to yana da damar ya warware, ya yi kafarar rantsuwarsa tun a yau Laraba, tare da lokacin warware rantsuwar ma bai ba, domin rantsuwar ba ta riga ta haushi ba sai in lokacin ya zo bai ida ba. To amma duk da haka an halatta masa ya iya yin kafarar rantsuwar tun da ya san ba zai cika ba, duk da lokacin ta bai cika ba.
An gane ko? To da haka shi yasa wasu malamai suka ce shi ma fidiya kamar haka ne. Za ka yi hadaya tun lokacin hadayar bata hauka ba, ka iya yi. An gane ko? Domin yaushe ne hadayar take hawanka? Shine in ka gama ibadar aikin hajji da umarar ba ka yi hadayar ba, to a wannan lokaci kaga azumi ya hauka. To baka gama ba, kaga azumin bai hauka ba. To amma duk da baka gama ba, azumin bai riga ya hauka ba, lokacin bai kure ba, kana da dama ka yi tunda ka san dai ba za ka yi ba, ka san ba za ka yi hadayar ba. To tun lokacin hadayar bai ba sai ka fara azumin ka, wanda shine a madadin mai hadayar. Uku a zaman gida a Makka, bakwai in an koma gida. Abu na bakwai ya ce mashru'iyatu tawafil qudumi li ghairi almutamatti'i. Ya halatta ai tawaful qudumi ga wanda ba mai tamattu'i ba. Mai tamattu'i daman da ya zo ga Makka, farkon abin da zai fara tawaful qudumi, shi a wajensa shi ake kira da tawaful umra. Tawaful umra. To ko wanda ba umarar ce ta kawo shi ba zai iya yin wannan tawafin, sai dai sunan ya bambanta. Shi wancan nasa na umra ne, wannan kuma nasa na shigowa garin Makka ne, shine tawaful qudumi. To wannan ya halatta ko da mutum ba umra yake tafa da ita ba, ko kuma ba tamattu'i na aikin haji yake da shi ba. Allazi lam yusiqil hadiya, wanda bai koro abin hadayarsa daga wajen harami ba, wa huwa sunna, yin hakan sunna ne, li'annahu tahiyatu al-masjidi al-harami, domin shine a matsayin gaisuwar masallaci mai alfarma. Mun san kowane masallaci abin da sunna ta koyar, idan ka shiga kana da alwala kuma da niyyar zama, kan ka zauna za ka yi mai sallah raka'a biyu ko? To banda Ka'aba. Ita Ka'aba in aka shige ta ba sallah raka'a biyu ake farawa ba, dawafi ake farawa. A Ka'aba dawafin da za ka yi in ka shige ta shine a matsayin tahiyatul masjid na sallah raka'a biyu da ake a sauran masallatai. An gane ko? Abu na takwas, istilamul hajaril aswadi fi awwalid dawafi, sumbanta hajarul aswadi a dawafin farko. Wa taqaddama mashru'iyyatu dhalika, bayanin shar'antuwar haka ya gabata. Fi kulli dawafihi, a kowane dawafi, in sahula, in ya sauƙaƙa, mana in zai yiwu to a kowane dawafi ma, ba sai dawaful qudumi ba, dawaful ifada ma, dawaful wada'i ma, duk ana so a farko in zaka fara ka fara sumbanta hajarul aswadi, kayi kabbara, kayi bismillah, sai ka fara. Amma fa in ya sauƙaƙa, kamar yadda bayani ya gabata. Abu na tara, arramlu fi thalathati, sassarfa a ukun farko, min dawafil qudumi, na dawaful qudumi, wal mashi fil arba'ati al baqiya, tafiya kuma daidai da daidai a sauran kewaye hudun da suka rage. Abu na 10, mashru'iyyat raka'atay dawafi. A wannan hadisin mun ji idan an gama dawafi ana sallah raka'a biyu, su ake kira raka'atay dawaf. An gane ko? Inda maqami Ibrahim, a daura da maqamu Ibrahim. Abu na 11, as-sa'yu baina Safa wal Marwa ba'da dawafil qudumi sab'an, kai kawo tsakanin dutsen Safa da Marwa bayan an yi dawafi na qudumi sab'an, sau bakwai, a fara da Safa a ƙare da Marwa. Wa huwa ahadu arkanil hajji ala sahihi, wanda shi sa'ayi ɗaya ne daga cikin rukunnan aikin haji bisa ga zance mafi inganci. Wa rajjaha al-Muwaffaq Ibn Qudama, Ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali ya ranjayar annahu wajibun, cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a aikin haji ba rukuni ba ne, wajibi ne. Idan aka ce abu rukuni, in ka bar shi baka da ibadar. Amma idan an ce wajibi ne, idan ka bar shi ibadar ta yi, sai dai za ka yi mai wani abu a matsayin me wanda zai cike maka gurbin. Misali a sallah, karatun Fatiha rukuni ne ko kuma wajibi ne? Rukuni ne, rukuni ne. To idan mun ce abu rukuni, in ba a yi shi ba fa babu sallah. Yanzu mutumin da bai yi karatun Fatiha ba, sallarsa ta yi? Wannan raka'ar ba ta yi ba, kuma ba wata sujjada da za ka yi ta cike maka ita. An gane ko? Jamil. Kabbarori da ba na harama ba, rukunai ne ko wajibai ne? Wajibai ne. In an bar su sallah ta yi. Kabbara harama ce kaɗai rukuni, ita in an bar ta sallah ba ta yi ba. Amma kabbarar ɗagowa, kabbarar tafiya, wannan duk wajibai ne. In ka bar su sallah ta yi, amma sai ka yi mai sujjada. An fahimta? To wannan shine bambanci tsakanin rukuni da wajibi. Da haka Ibnu Qudama ya ce sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa ba rukuni ba ne, wajibi ne. Yace wa laysa bi rukun.
Abu na 12, almuwala baina dawafi wa sa'ai mustahabbun, jerantawa tsakanin dawafi da sa'ayi mustahabbi ne. Abin da ake farawa shine dawafi, daga shi kuma sai me? Sai a tafi sa'ayi. Ana nufin bayan an yi abubuwan da suke tsakani. Idan mutum ya gama dawafi, me zai fara yi? Sallah a maqamu Ibrahim. Bayan ya gama sai me? Sai shan Zamzam. Bayan ya gama sai me? Sannan sai ya tafi sa'ayi bainas Safa wal Marwa. To yin su hakan a jere mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Yanzu da mutum zai shiga Ka'aba kawai sai ya fara da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan ya dawo ya sha ruwan Zamzam, sannan ya zo ya yi dawafi, sannan ya yi raka'a biyu ta dawafi. Aikinsa ya yi, ba za ka ce aikinsa bai ba, amma ya jirkita yadda aka saba jerantawa. Domin jerantawar ba wajibi ba ne, da wajibi ne to in an yi haka bai aiki bai ba, amma ba wajibi ba ne. Kamar jerantawa ne a wajen alwala. Asalin alwala idan mutum ya wanke hannu sau uku sai ya kuskura baki ya shaƙa ruwa ko sai ya wanke fuska, sai kuma ya mai ya wanke hannu zuwa gwiwar hannu, ya shafar kai, shafar kunne. Wannan shine asalin jeranta. Da yau zaka ga dama alwalarka ka fara da wanke kafa, sannan ka dawo da shafar kai, shafar kunne, sannan ka zo kuskuren baki, alwalarka ta yi. Sayyidina Ali yakan yi alwala irin haka, ya saba yadda ake jerantawa dan ya nuna wa mutane jerantawar ba dole ba ne. Idan mutum ya saba alwalarsa ta yi, amma dai fa ba wai so ake a saban ba, amma wai da sabawar za ta kama to kuma in ka mutum ya ba za ka ɓata masa alwala dan wannan ba, an gane ko? Shi yasa za ku ga idan yanzu misali mutum a alwala sai ya manta bai yi shakar hanci da face ruwa ba da facewa ba, sai ya shafa kunne har ya wanke kafa. Yanzu sai ya tuna ai a wanke fuska da ya bai yi shakar ruwa da facewa ba. Idan ya zo iya shakar ruwa da facewar kawai zai yi azance mafi inganci. To kaga in yi haka ai yayi ne ya karya tsarin jerantawar. Duk da akwai malaman malikiya da suke ganin in ya dawo ya yi rama sai ya maimaito na bayan, saboda su suna ƙarfafa jerantawar, amma dai ba wajibi ba ne ba.
Allah ya ba da lada.
Da haka almuwalatu baina tawafi was sa'i mustahabbun wa qila shartun, a wani kaulin an ce sharadi ne. Abu na 13, anna sa'iqal hadi yatahallalu min hajjihi yawman nahari, wanda ya zo da dabbar hadayarsa daga wajen harami to yana fita daga aikin hajjinsa ne a ranar idin babbar sallah, ba'adar rami bayan yayi jifa, wan nahari bayan yayi yanka, littahallulil awwal, dan abin da ake kira da at-tahallulul awwal. An gane ko? Abu na 14, dawaful ifadati huwa ar-rukunul a'zamu lil Hajj. Dawafin ifada wanda ake yi na ranar idin babbar sallah, bayan an je an yi tsayuwar Arfa ranar 9, an dawo an yi kwanan Muzdalifa, da safe an taho Mina an yi jifa, daga nan an taho Makka. Abin da mai aiki zai yi kai tsaye ya zo ya yi ɗawafi, ko kuma ya je ya yanka, ko kuma ya je ya yi aski. Amma dai waɗannan ayyuka guda huɗu a rana ɗaya ake yin su. Za a yi jifa, za a yi aski, za a yi yanka, za a yi ɗawaful ifada. Wannan su ne jigon ayyukan aikin hajji da a wuni ɗaya ake yin su, shine ranar idin babbar sallah, ranar 10 ga watan Zulhajji. An gane ko? To asalin yadda ake so a jera su, da farko mutum da safe idan ya yi sallar asuba a Muzdalifa, an gane ko? Zai jira har gari ya ɗan fara haske, sannan ya taho Mina ya zo yin jifa. Sannan daga nan abin da ake so kawai ya taho Makka ya zo ya ɗawaful ifada. Bayan ɗawaful ifada sai ya je ya yi yanka, bayan ya yi yanka sai ya je ya yi aski. Haka ake so a jera su. To amma wani lokaci jera sun yana wahala saboda turmutsutsu, idan kowa ya ce abu ɗaya zai je ya yi to wajen zai ci kowa. To shi yasa waɗansu sai su ƙi yin wannan abin, sai su je su yi na gaban, domin kafin su dawo na farkon waje ya ɗan me ya sarara. Musamman Ka'aba takan cika ranar cikar ɗango, ta cika ta makara, ta cika kwari. To da yawan alhazai sai su guje shiga saboda wahalar da ake sha a wannan ranar. Kuma manzo Allah ya halatta kana da damar ka ɗau na farkon ka kai shi ƙarshe, ka ɗau na biyu ka kai shi na uku, ka kai na uku ka kai shi na farko. An gane ko? Shine Abdullahi dan Abu zai ce masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in quddima aw ukhira illa qala if'al wala haraj. A wannan rana ba abin da aka tambayi annabi Wanda aka ɗauko na farko aka mai da shi na biyu, ko na biyu aka mai da shi na uku, ko na uku aka mai da shi na huɗu, sai ya ce je kai ba laifi, je kai ba matsala, je kai ba matsala. Domin mutane da suka ga annabi a ranar, kowa sai zo ya tambaya, ce ya ma'aikin Allah, ni a madadin in fara yin aski sai na tafi na je na yanka, sai ya ce ba matsala. Ni a madadin in fara dawafi sai na tafi na yi aski, sai ya ce je ka kai ba matsala. Da haka wannan taqdim da ta'khir irin wannan ba matsala. An gane ko? To daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu da muka faɗa wanda ake yi a ranar Alhajjul Akbar, shine ranar idin babbar sallah, wanda a wajen alhazai shine ranar dawaful ifada, wacce ita ce ranar da ake kiranta da yawmul hajjil akbar, saboda haɗuwar idi da kuma me, da kuma warware aikin haji ta hanyar dawaful ifada, ranar babban aikin hajji. To cikin waɗannan ayyukan wanda duk yafi girman su shine dawaful ifada, thumma afidu min haythu afada an-nasu. Da aka ya ce was sunnatu wal afdalu, sunna da kuma abin da yafi ayyakuna yawman nahari, dawaful ifada ana yin sa ne ranar idin babbar sallah, ba'dar rami wan nahari, bayan an yi jifa an yi yanka. Abu na biyar, na 15, at-tahallulul kamilu, cikakken warwarewa daga aikin haji an gama, ba'da tawafil ifada, shine bayan an yi tawaful ifada, min kulli shay'in haruma alaihi bi ihramihi, duk wani abu da ya haramta gare ka saboda kana cikin harami, to da kai tawaful ifada ka gama da shi. Mutum zai dawo ya ci gaba da sa turarensa, zai dawo ya ci gaba da siye da siyarwarsa, zai nemi aurensa, zai sa ɗinkakkun kayansa da komai, in ma da iyalinsa tare da shi idan ya kwanta da iyali ba laifi. Abu na 16, anna hadhihi al-af'ala min an-nabi sallallahu alaihi wa sallama tashri'un li ummatihi. Duk waɗannan ayyuka da annabi ya gudanar na aikin haji yayi ne dan ya nuna wa al'ummarsa yadda shari'arsa ta zo da shi, shar'antawa ne, an gane ko? Fa kullu man ahrama ka ihramihi, duk wanda ya harama irin ta annabi, fa alaihi mithlu ma alaihi, to sai yayi irin abin da annabi yayi na hadaya. Li hadisi khudhu anni manasikakum, saboda hadisin Jabir da manzo Allah ya ce ku riƙi ibadar aikin hajjin ku daga gare ni taro da taro 100%. To akwai abin da ba mu saba karanta ba, amma yana da matuƙar muhimmanci mu ɗan karanta daga sharhi, shine ikhtilaful ulama ko ikhtilaful ulama, sabanin malamai. Sau da dama nakan tsallake mana maganganu na saɓani na malamai, kamar yadda shi mai sharhi yakan kawo. In matsala akwai sabanin malamai sai ce a nan malamai sun yi saɓani, ya kawo dalilan kowa dan ya baka guzuri na ka san menene abin da matsalar ta kunsa na saɓani kuma wanne ne hujjarsa tafi ƙarfi. To a nan sai yake cewa ikhtilaful ulama, sabanin malamai. Ikhtilaful ulama, malamai sun yi saɓani, hal hajjan nabiyyu mufridan aw qarinan aw mutamatti'an? Shin annabi hajjin da yayi na ifradi ne ko na kirani ne ko na tamattu'i? Sai ce fa amma man yara annahu hajja mufridan, waɗanda suke ganin annabi hajjin ifradi yayi, faqad tamassaka bi adilla, sun yi riko da wasu dalilai ne. Minha, daga cikin dalilan, ma fi sahihaini an Aisha, hadisin da ya zo cikin sahih al-Bukhari da Muslim daga uwar mu'mini Aisha, Allah ya kara mata yadda. Tace kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i, mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana. Kuma dai mu sani annabi sau ɗaya ya aikin hajji a rayuwarsa, amma kuma duk da haka sahabbai suna saɓani akan wani irin aikin hajji yayi. An gane ko? Dan kar ka ɗauka to ai tayu aikin hajjin da yawa yayi, wanda ya ce ifradi kila shi a lokacin da ya ga annabi yayi ifradin ya ga yayi, wanda ya ce tamattu'i kila shi tamattu'i ya ga ya. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam aikin hajji ɗaya yayi a rayuwarsa bayan aiko shi da annabta. An gane ko? Amma umara yayi huɗu, amma aikin hajji ɗaya yayi, shine dai wannan hajjatul wada'i din. Duk wani saɓani a kansa ake. Da haka wannan yake nuna maka fahimtar sahabbai takan bambanta akan matsala ɗaya. Annabi yayi abu ɗaya, amma wane ya fahimta daban, wane ya fahimta daban, wane ya fahimta daban. To da haka Aisha take cewa mun fita tare da manzo Allah a hajjin bankwana, fa minna man ahalla bi umra, daga cikin mu akwai wanda ya harama umra, wa minna man ahalla bi hajjin wa umra, akwai daga cikin mu wanda ya harama da aikin haji tare da umra, mai kirani kenan ko. Wa minna man ahalla bil hajji, Daga cikin mu kuma akwai wanda yayi ihrami, yayi harama da aikin haji kadai, mai ifradi kenan. An gane ko? Sai ta ce wa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajji, manzo Allah kuma ya harama ta aikin haji. Wa taqsimuha sarihun fi anna ihlalihi bil hajji wahdahu thumma saqa. To yadda maganar take, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko yayi harama ne da aikin haji kadai, to amma daga baya kuma sai taho da aikin da hadaya. Da haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo wannan bayanan, wanda shi kansa Bassam daga wajen Ibn al-Qayyim ya ɗebo su cikin Zadul Ma'ad. To Ibn al-Qayyim yake cewa bayan ya faɗi wannan magana wacce ita Bassam ya kakaito, sun masaka ahadisa fi sahihaini, sai ya zo da wasu hadisai cikin Sahih al-Bukhari da Muslim wa ghairihima da ma wasunsu, kullaha taduru ala annahu hajja mufridan. Duk waɗannan dalilan suna nuna annabi yayi hajji ne na ifradi, wa annahu ahalla bil hajji, da farko yayi harama ta aikin hajji, wa anna hajjahu lam yakun umratan, hajjin annabi da farko ba da niyyar umara ya haɗa shi ba. Wa dhahaba ta'ifatu min al ulama ila annahu hajja mutamatti'an, amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tun asali hajjin tamattu'i yayi niyya, ma'ana haɗa aikin umra tare da hajji. Fa hujjatuhum, hujjan masu wannan zance, annahum sami'u anna an-nabiyya tamatta'a, kawai sun ji labarin an ce annabi yayi tamattu'i. Wal mutamatti'u, su kuma a wajensu in an ce mutum yana tamattu'i, indahum man ahalla bi umratin mufrada, shine wanda ya harama ta aikin haji a aikin umra tilo fi ashhuril hajji, a watannin aikin haji. Ku gane, cikin malamai akwai waɗanda idan ka ce musu wane yana tamattu'i, sukan ɗauka yana yin umara a watannin hajji, domin cikin Larabawa akwai waɗanda suke kiran umara a watannin hajji da sunan mai tamattu'i. Da haka hadisin Abdullahi ɗan Umar da ya ce annabi ya yi tamattu'i, yana nufin ya yi umara a watan mai hajji, ya yi umara a watan hajji. Nawiyan al-ihrama ba'da al-farag minha bil hajji, kuma da niyyar idan ya gama wannan umarar a watan hajji kuma ya cire kaya ya yi zauna zaman gida, kuma sai kwanakin hajji suka zo, to su ma zai dora. Wannan shine niyyar. Wa ma ruwiya an Mu'awiyata, abin da aka rawaito ku daga Mu'awiya dan Abu Sufyan, Allah ya kara masa yadda, annahu qassara an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi mishqasin fil ashri, cewa sayyidina Mu'awiya yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama saisaye da aska, ya ce a cikin kwanaki 10 farko na Zulhajji. Kaga ya nuna kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi me? Yayi tamattu'i, ma'ana ya gama umara ya warware, sannan kuma daga baya zo ya shiga aikin haji. To wannan hadisin da wannan lafazin cewa Muawiya yayi wa annabi saisaye kuma a kwana 10, ana nufin 10 farko na Zulhajji. Wannan lafazin 10 din akwai malaman da suke inkarin wannan lafazin, suna ganin babu kalmar fil ashari. Asalin hadisin yana cikin Sahih Bukhari, kuma a cikin Sahih Bukhari babu lafazin fil ashari. Kawai dai sayyidina Muawiya ya ce na yi wa annabi saisaye da aska. An gane ko? To zai iya yiwa saisayen da ya masa da aska ai bayan ya gama aikin haji ne baki ɗaya a ranar 10 ga watan Zulhajji. An gane ko? Wanda wannan shine zahiri, domin mutumin da yake hajji na ifra na kirani, hada aikin hajji da umara a tare, to bayi da damar yayi saisaye a cikin tsaka da waɗannan kwanaki, dole sai dai bayan shuɗewarsu. Kuma wannan yana nuna maka falalar Muawiya ɗan Abu Sufyan. Manzo Allah yakan miƙa masa kai ya masa aski kuma a aikin hajji. To yanzu idan mutum ɗan albarka ne wanda yawa annabi aski, abin zagi ne ko abin girmamawa ne? Wa dhahabat ta'ifatun ila anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hajja qarinan. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa annabi yayi hajji ne na kirani. Sai ya ce wa hadha huwa as-sahihu alladhi yashulu raddu al-adillati as-sahihati ilayhi. Malam Basam ya ce wannan shine magana mafi inganci wanda dalilai za su yi sauƙin karɓa.
An gane ko? Amma matuƙar ka ce annabi wani aikin hajji yayi ba kirani ba, tamattu'i ko ifradi, to zaka sha wahala kafin ka fassara waɗansu hadisan, zaka sha wahala kafin kai taujihin wasu dalilan. Amma idan ka ce annabi kirani yayi, to cikin sauƙi dalilai za su karɓi haka. Ina fata an fahimta. To saboda lokaci kawai sai mu tsaya akan wannan, tare da cewa akwai wasu maganganu da yawa da malam yayi, amma babu lokacin da za mu ambace su saboda lokaci ya riga ya tafi. Sai mu dakata a haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.